Can wurin a cikin awa 24 yana iya annexen Benin, ya mai da Benin wata region daga cikin region region na Nijar. Muna da region takwas. A yau in abu zai kai inda ba a tunani, Bele sai ya mai da Benin region ta tara a Nijar. To ba wannan bane tunanin CNSP.
Monsieur le Président, muna so za mu muku wasu 'yan tambayoyi kamar guda huɗu in babu damuwa.
Babu damuwa.
Tambaya ta farko bisa harkar Benin. Me za ku iya cewa game da abubuwan da Benin take yi kuma gwamnatin Nijar ya yi shiru ba tare da ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba?
Amsar da zani baki a nan, magana ta tsinkanin matsala ta tsinkanin Benin da Nijar. Mu ba za mu ɗaukanta ba matsala wadda take kaman priority wadda za ta tsaida program na CNSP. Benin, tsakankanin Benin da Niger babu problem, tsakankanin Beninois da Nigerian babu wani matsala. Matsala daga diplomasiya ne take ta Benin da ta Niger. Kuma siyasa ce ta Benin ta samu rauni da rashin samun shugabanni waɗanda suke tahiya tare da shawarwaki na talakawa 'yan ƙasa, shi ne ya kawo yau Benin aka samu wannan kuskure a tare da ita. To shi kuma wannan abun muna kyauta zaton ba za ya kawo wani riba ba ga Benin ko gwamnatin Benin. Kuma ita da kanta gwamnatin Benin babu wani abu na ci gaba ko wani haraka na geopolitik ko geostrategic da take da wani intérêt a kan shi dangance da irin wanga abubuwa da take yi. Sai dai kawai mu mushi wani dibi, misalin mu ɗauke shi kawai akan diversion. Na farko dai, Benin ƙasa ce wadda ba ta daga cikin ƙasashe wadda za ta iya ta hana Nijar kwana. Benin ƙasa ce wadda ba ta daga cikin ƙasashe wanda za su iya su kawo ma tahiya Nijar ko gwamnatin Nijar wani cikas ko na tangarɗa. Saboda idan kuka yi la'akari, muna da soji a bakin iyakan nan wanda cikin awa 24 yana iya annexen Benin. In ta kai can, in wannan abun ne ake buƙata. Bele da ke can wurin a cikin awa 24 yana iya annexen Benin, ya mai da Benin wata region daga cikin region region na Nijar. Muna da region takwas. A yau in abu zai kai inda ba a tunani, Bele sai ya mai da Benin region ta tara a Nijar. To ba wannan bane tunanin CNSP. Tunanin CNSP ya wuce wannan. Ana ɗaukan Benin ne kamar wani ɗan group na diversion da Occidentaux suke amfani da shi. Sun yi ɗan base ɗinsu da ake ce mishi Force en Attente a Benin. Wannan zama na Occidentaux na Français a Benin shine ake ce Force en Attente. Benin dai na farko ba za ta yi attaquer Nijar ba. Kuma wa'annan mutane ba za su iya su yi attaquer Nijar ba haka ido buɗe ƙarara a haka kawai su zo su yi attaquer Nijar. Dan babu dama ko kaɗan da Nijar ta ba su, kuma ba za su ci riba ba. Amma sun girke a nan su sa Benin ta riƙa diversion don ta ɗauki hankalin gwamnatin Nijar. In ya so ta inda suke son su sawo matsala, mu mun hi da son magabatanmu su ba da hankalinsu sosai zuwa ga abin da ya shahi Libi da Alger par rapport da Benin. Saboda Benin diversion ne ake da ita. Me zai hana yau a kula da motoci na kasuwa masu ɗauko kayan abinci daga Alger suna zuwa Nijar? Ana kula shin direbobinsu da ma'aikatan motocinsu irin na da ne koko sun yi sauya? Wannan ya hi ɗauka mana hankali da maganan Benin. Saboda la'alla sai su iya kasancewa jami'an tsaro ne, la'alla sai su iya kasancewa agent de renseignement ne, espion ne, masu leƙen asiri, ko kuma ta hanyar nan ana iya da guda guda da goma goma da hamsin hamsin a riƙa shigowa da munafukai, azzalimai na al'umma, 'yan ta'adda, ana shigowa da su a tara su a cikin wani yanki na Nijar. A tada katsaniya daga cikin Nijar, su wa'ancan na Benin lokacin nan in za su iya bada ta gudunmawa za su badawa. Amma ta gehe, Nijar ba ta shigowa ta gehe Balantana a zambaci AES ta bakin Nijar, sai dai ta tsakiya. Misali, ka ɗauka tsakankanin Chad da Nijar kenan Libi, tsakankanin Mali da Nijar kenan Alger. Ta nan wurin ana yin zirga-zirga a ciki, Libi Nijar ana zirga-zirga, Alger Nijar ana zirga-zirga. Wannan shine na hison da a hankalta da wannan shigai da ficen da ake yi na sabbin huskoki da ba mu gane musu ba. Par rapport da Benin, diversion da ake da Benin. Benin in an shekara 1000 a haka ba za su iya ƙetaro ba su wuce, Bele na kallon su, ko su ko nasaransu ba za su iyawa ba. To wannan shine abin da na yi son a kula da wannan par rapport da Benin. Ina ganin shine bakin amsa da zani ba da akan maganar Benin. Kuma gwamnatin Nijar ta ɗauki matakaiya daban-daban akan Benin waɗanda suke daidai da waɗanda suka dace da Benin, wanda suke su ne daidai da ya kamata gwamnati ta ɗauka a hankalce, a hikimance, a basirance. Gwamnati ta ɗaukan mataki kuma tana nan ga ɗaukan matakai wanda.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin rahoton da muke ɗauke da su kai tsaye akan irin matakan da gwamnatin CNSP a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauka akan ƙasar ta Benin, sakamakon yadda ƙasar ta Nijar ta zargi gwamnatin Benin da yin garkuwa da jami'an nata da kuma irin matakan da ta ɗauka. Ha kuma zalika dai za a ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Amurka akalla sama da sojawa 300 ne dai a yanzu haka suka fice daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda kuma daga bisani kuma za a ci gaba da fitarwa da sauran. Ha kuma zalika dai za dai ku yadda wasu daga cikin sojojin Amurka suka fara sayar ma wasu al'ummar Nijar da wasu kayayyaki na amfanin yau da gobe. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar ta zargi Jamhuriyar Benin da yin garkuwa da jami'anta. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta zargi Jamhuriyar Benin da yin garkuwa da wasu jami'anta da suka yi balaguro zuwa ƙasar don sanya ido akan aikin fitar da ɗanyen mai, tana mai bayyana aniyar ɗaukar matakan karɓo su, kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa ya zama mata dole ta karɓo jami'anta da ƙasar ta Benin suka yi garkuwa da su ko ta wani hali. A kazalika dai wata sanarwa da gwamnatin sojan Nijar ɗin ta ce a ranar Laraba da ta gabata. Gwamnatin Nijar ɗin ta ce cewa a ranar Laraba da ta gabata ne wasu jami'an kamfanin man na WAPCO suka isa ƙasar Benin don duba aikin lodin ɗanyen mai, amma sai jami'an tsaron ƙasar suka kama su a tashar jirgin ruwa ta Seme Kpodji, inda suke a tsare tun daga wannan lokacin har kawo yanzu. Sanarwar ta ƙara da cewa Nijar za ta yi duk mai yiwuwa wajen ceto waɗannan jami'ai nata da ta ce an yi garkuwa da su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika Nijar ta bayyana kan cewa ya zama mata dole domin kare haƙƙoƙinsu da na ƙasar tata, akan cewa tabbas abin da gwamnatin Nijar ta yi hakan ba adalci ba ne, kuma kazalika ta saba dokoki. A waje ɗaya kuma gwamnatin Jamhuriyar Benin ta ce wasu 'yan Nijar biyu da aka kama sun isa ƙasar ta ne da takardun bogi, kuma su ba ma'aikatan kamfanin man da aka ambata ba ne. Yayin da dai ita dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ce cewa sam ita fa bata kama ma'aikatan kamfanin WAPCO a ƙasar nata ba, don haka waɗanda ta kama, ta kama 'yan ƙasar Nijar ne mutum biyu, kuma kazalika an tabbatar da cewa masu laifi ne domin dai an same su da takardun bogi. Sai dai kuma mahukuntan Nijar sun ikirarin cewa an yi garkuwa da mataimakin janaral manajan kamfanin WAPCO wadda ya kira da suna Aminu Jatasu Ibra da wasu manyan jami'an ƙungiyar a ƙasar ta Benin. Nijar dai ta zargi shugaba Patrice Talon da taimakawa wajen saba yarjejeniyar sufurin ɗanyen mai da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya zargi ƙasar ta Jamhuriyar Benin da ke makwabtaka da ƙasarsa da ba da damar kafa sansanin sojin Amurka a cikinta, inda a nan ne ake baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda horo, ake kuma tura su don su addabi al'ummar ƙasar ta Nijar, kamar yadda Firaministan ƙasar ya bayyana. Ba kuma ta bari a farkon watan Mayu ne Benin ta haramta wa manyan motocin dakon mai da ke ɗaukar ɗanye daga bututu da aka kaddamar kwanan nan da.
Ya tashi daga Nijar zuwa gaɓar ruwan tekun Guinea. Sai dai gwamnatin Nijar da ta bayyana akan cewa za fa ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kwato jami'an nata daga hannun gwamnatin Nijar, daga hannun gwamnatin ƙasar ta Benin, domin ya zama mata dole ta tsaya tsayin daka domin kare ƙasar nata da kuma al'ummar ƙasar tata, don fa tabbas abin da ƙasar ta Benin suka aikata wa Nijar, tabbas hakan sun saba ka'ida. Sai dai kuma Patrice Talon ya bayyana kan cewa su fa ba su yi garkuwa da kowane ɗan Nijar ba, sun dai san sun kama 'yan Nijar mutane biyu, kuma kazalika ba sa daga cikin waɗanda ake zargin sun kama, wato a taƙaice dai ba sa daga cikin wannan na kamfanin mai na WAPCO wanda gwamnatin Nijar take zargi, kamar yadda Benin ta bayyana akan cewa ta kama su ne a bisa dalilai da kuma kwararan hujjoji, sakamakon an same su da takardar bogi a hannunsu. Hakan ne dai sa a kama su, kuma kazalika za a ci gaba da gudanar da bincike akan nasu. Har yanzu dai gwamnatin Nijar tana yi wa ƙasar ta Benin kallo a matsayin makiyar tata, sakamakon irin yadda shugaban ƙasar ya zama karen farautar ƙasar ta Faransa. Idan kuma muka ƙara koma ƙasar ta Nijar, dakarun Amurka kusan 300 ne dai suka fice daga jamhuriyar Nijar. Sama da sojojin Amurka 269 daga cikin 946 sun riga sun bar jamhuriyar Nijar biyo bayan yarjejeniya da Amurkar da gwamnatin sojan Nijar din suka rantaba wa hannu a watan Mayu, kamar yadda ƙasashen biyu suka bayyana a ranar Juma'a da ya gabata a wata sanarwar haɗin gwiwa da aka fitar a ƙasar ta a babban birnin ƙasar da ke Yamai. Sanarwar, wadda ta samu sa hannun babban hafshan sojan Nijar, wato Kanar Mamani Sani Kiu, da Manjo Janar Kenneth Ekman na ma'aikatan tsaron Amurka, ta ce yarjejeniyar da aka rantaba wa hannu a ranar 16 ga watan Mayu ta fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Tun bayan rantaba hannu a wannan yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka yi a ranar 16 ga watan Mayu, sama da dakarun Amurka 269 da ɗanbin makamansu ne suka fice daga jamhuriyar Nijar, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin bayani. Barin wannan ƙasa da wannan adadi na dakarun Amurka suka yi ya alamta cewa akwai waɗanda suka riga suka bar Nijar, kuma rukuni na ƙarshe na dakarun Amurka ba za su zarce ranar 15 ga watan Satumba na shekara ta 2024 a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka ba, su ma dai za su tattara ina su su fice. An dai cimma wannan yarjejeniya ce watanni 2 bayan da sojoji da suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a Nijar suka kawo ƙarshen alaƙar soji da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Amurka. Wanda dai sai dai kuma a wasu ɓangarori da dama, wasu dai dabbanin al'umma gani suke fa tabbas ficewar sojojin Amurka daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar hakan zai iya kawo ci gaba da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar. Sai dai kuma wasu daga wasu ƙasashe, musamman ma daga Nijar ɗin, gani suke fa kamar ficewan sojojin ƙasar ta Amurka daga jamhuriyar Nijar, suna ganin hakan fa ba fa lalle ba ne ya faɗi da mai ido. Shi yasa wasu da dama dai gani suke fa zaman dakarun sojojin Amurka a jamhuriyar Nijar abin ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin suna taimakawa musamman ma a fagen tsaro da kuma fagen yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda masu kirarin jihadi waɗanda dai suka jima suna addabar yankin Sahel. Sai sha dai wasu suke ganin cewa da gwamnatin Nijar ɗin ta amince ta bar sojawan Amurka sun ci gaba da zama a ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar. Wasu kuma fa gani suke fa tabbas ci gaba da zaman Amurka a Nijar hakan ba ƙaramin koma baya ba ne, kuma kazalika hakan ba ƙaramin babban ƙalubale ba ne, domin tabbas zaman su a Nijar ba abin da yake haifarwa face ƙarin ta'addanci, musamman ma dai masu kirarin jihadi, wanda a yanzu ma haka dai Firaministan ƙasar yake zargin cewa akwai sansanin sojojin Amurka a ƙasar ta Benin, wanda kuma ana horar da sojoji a wannan gun da kuma ba su makamai domin kai farmaki zuwa Nijar. Wanda Abdurrahman Tchiani shi ma dai ya bayyana akan cewa ba wai har abada ba ne ba za su taɓa buɗe iyakarsu da Benin ba, akwai lokaci, idan lokaci ya yi za su buɗe da kansu ba tare da Benin ta tashi hankalinta ba, domin akwai bincike da kuma abubuwa da dama waɗanda suke ci gaba da ƙara sanya ido a kai saboda kare lafiyar al'ummar Nijar da kuma ƙasar ta Nijar tare kuma da yankin ƙasashen yammacin Afirka da abin da zai cutar da ƙasashen.